Sukan mai suka ko zargin mai zargi ba zai yi tasiri ba. Kai dai tsakaninka da Allah yi ƙoƙari ka ga abin da Allah ya ce kai shi kake yi. Idan kana yi, to shi Allah zai baka kariya kuma zai wanke ka ya nuna wa al'umma cewa abin da kake yi gaskiya ne. Amma idan har ba gaskiya kake yi ba, to duk wani mai kare ka zai iya kare ka ne kawai, kariyar ba ta iya karuwa.
Kamar ku malamai ana ganin ku sosai da kima, a kamar wace irin gudunmawa za ku bayar wurin farfaɗo da wato sai hanci, wato da irin ƙwarin gwiwa da mutane ke da shi kan malamai ɗin da ma shugabanni?
Babu shakka malamai suna da kima, shi yasa duk al'umma, kowace irin al'umma ce, idan bata girmama maluman ta ba ta yi asara. Duk yadda al'umma suka lalace, in ka ji mutum yana cewa mutane sun lalace, mutane sun shiga damuwa, ba na ƙwarai, to ya fi kowa lalacewa. Annabi cewa yayi man qala halakan nas fa huwa ahlaku. Duk wanda ya ce mutane duk sun lalace, to ya fi su halaka, ya fi su ainihin wato lalace.
A gaya maka gaskiya, ka shiga hanyar da ba taka ba, kaga dole a gaba daidai ba. Kai soja ne.
Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka, tashar Kunnen Kanawa. Kamar kullum yau muna ɗauke maku da bidiyon Imam Abul Fatahi wanda ya yi zarge-zarge a kan Sheikh Bala Lau da kuma wani bidiyon wani matashi da yake ta yawo a social media, inda matashin ya zargi Sheikh Bala Lau ƙarara da cinye masu kuɗi, wanda matashin ya ce Sheikh Bala Lau ya bar su a daji a halin yanzu, wanda hakan ya sa sun nemi yanda za su yi ma sun kasa, domin haka rayuwarsu ta kasance a cikin daji sakamakon manyan kwangilolin da Sheikh Bala Lau ya ansa, amma duk da haka ya kasa kulawa da su. Malam Imam Abul Fatahi ya yi kyakkyawar raddi zuwa ga Sheikh Bala Lau, inda ya zargi Sheikh Bala Lau da ƙin amsa gayyatan kowane gidan jarida sai a ƙasar Germany, inda aka yi nasarar samun sa'an shi domin yin hira da shi akan wasu muhimman abubuwa. A cikin hirar nashi inda aka sako zancen Ɗan Bello, malamin addinin da Sheikh Bala Lau ya yi ƙirarin cewa duk wanda ya neme ka da shari to kar kai ma ka neme shi da shari. Amma Sheikh Imam Abul Fatahi ya yi kyakkyawan martani inda yake tambayan Sheikh Bala Lau shin shi soja ne ko civil defense. Amma duka a cikin wannan bidiyon za ku ji su ne a yau baki ɗaya cikin wannan bidiyon na yau. Ga bidiyon.
Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina wa habibana Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-mab'us lil khalqi rahmatan. Uwa musulmi, a lamarin shugaba Bala Lau sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A Hausawa a wata rana zamanin manzon Allah aka wuce da gawa, aka yabe shi, aka yabe shi, aka yabe shi, sai manzon Allah ya ce wajabat. Sai aka zo aka wuce da wani gawa, aka zage shi, aka ci mutace, aka ce mutumin banza ne, aka ce fasiki ne, fajiri ne, barawo ne, kaza da kaza. Sai manzon Allah ya ce wajabat, ta wajaba shi ma. Sai sahabbai ka ce Rasulullah, gawawwakin nan guda biyu duka ka ce wajabat wajabat, me dalili? Ya ce eh, wannan da mutane suka yabe shi mutumin kirki ne, ce ta wajaba aljanna a tare da shi. Wannan da kuma aka soke shi to wajabat, shi ma ta wajaba gare shi azaba. To yanzu dai tunda wannan kes din ya faru, babu opportunity da shugaba ya samu wanda zai saya ya zayyana komai, zare baki daga cikin fari, ba inda zai kare kansa, ba inda zai saya ya yi wa jama'a gamsassiyar bayani kamar wannan tafiyan da suka yi Germany da aka tambaye shi a wannan gidan rediyo. E lalle hakika abin da shi ɗan Bello ya faɗa gaskiya ba gaskiya ba ne. Sai ka fito zargin nan ka warware shi ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, saboda Allah ya ce sai ka ja aya, ka ja hadisi. Allah ya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimina. Abin da ya faɗa akawun kaza da kaza ya faɗa, akwai akawun kaza, a babu akawun kaza, a'a contract da ya ce an bayar, hakika an bayar, Amma ya yi kuskure wajen cewa da ya yi ba a yi aikin ba. An yi aikin a guri kaza, ga hoton, ga receipt ɗin, ga shi kaza. A'a, wannan kwangilan da ya faɗa ma karya ne, ba a bani ba. Shin ya kamata ka zo ka zayyana wa mutane sai su fahimta. Ka fahimta zancen? Sai ka cire shakku daga zukatan mutane. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin watan Ramadana yana zaune a cikin dare yana itikafi a masallaci, sai iyalinsa ta kawo masa abinci, sai suka ɗan kebe suna gaisawa. Da suke gaisawa sai wasu sun zo suna wucewa. Da sun zo suna wucewa sai suka ga manzon Allah kuma tare da mace. Sai kikikikik suka yi za su ta wuce. Sai manzon Allah ya ce ku dawo, ku dawo, ku dawo, ku dawo, ku dawo. Ka ce ai Rasulullahi mu ce a'a ku dawo. Ce Rasulullahi ba ya ce a'a ku dawo fa. Suka dawo. Ya ce mata ta ce wance. Kaga kar ya bar su su je su halaka, kuma ya cire zargi daga cikin zuciyarsu. To me zai warkar da zargin da al'umma yau suke yi muku? Me zai warkar da al'umman da zargin da suke yi muku? Shine ku fito ku yi wa duniya abin da ya faɗa ɗin nan gashi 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 dalla dalla one by one, ka zayyana wa mutane. In ba a yi ba ne, a yi haƙuri, yanzu muna kan aiki, za mu gama shi. In an yi, a fito a nuna wa duniya ga makarantan, ga aikin da aka yi. Jihohin da ya irga nan dukka a ɗauki hoton a nuna wa duniya. Abin yawa dukka yanzu yadda kina a wayanka duk zaka nuna ka baya mutanen gidan rediyo nan duk su nuna, gidan talabijin su nuna wa duniya. Ga gidan a Maiduguri da aka faɗa ga makarantan kuma an yi, a Katsina da aka faɗa ga makarantan an yi, a Kaduna da aka faɗa ga makarantan an yi. Gashi nan wanda suka yi contractor kuma mun biya su, ga abin da rana kaza ya fita, ga rana abin da ya shiga, dukka gashi nan. Statement na account ma duk za a cire yadda aka cire kuɗin, duk statement na account ma zai nuna. Duniya ba a jahilci ake tafiya ba. Amma karama kallah kawai ka zo ka zauna a zargi da waye kaza kaza kaza. A fito da ya faɗi gaskiya yadda yake girman kujeranka. Shugaba shugaba manya. Karama kallah a fito a yi bayani. Shine bayani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi rabi'a Zulhuwaisara kakanku da ya tashi a gaban manzan Allah ya ce idil, manzo Allah bai bar shi ba, ya ce wailaka ya Zulhuwaisara man ya'dilu iza lam a'dil, waye zai yi adalci inni annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ban yi adalci ba. To haka ake so shugaba, lokacin da aka zarge ka, lokacin da ake tuhumar ka da almundahana da rubda ciki da babakere da zalunci, sai ka fito ka wanke kanka. Wannan shine abin da shari'ar musulunci take so. Ai zargi mai zargi, kushe mai shirge, waye waye kaza kaza, wannan ba shi ba ne akan wakan lawo. Shi yasa nace tunda wannan abu ya faru ba a samu opportunity da ka samu ka zanta da babban gidan talabijin irin wannan ba. To a wurin sai ka zayyana komai, kuma kafin nan ya kamata yau kusan wata ka hada document naka komai. To yanzu kilu ta jabo kuma na gaya muku nace ku bi yaran nan a hankali. Wallahi duk tabargazan da kuke sun riga sun yi recording, sun riga sun san duk shige da fitar ku. Idan kuka masa wa yaran nan wallahi da Allah shugaba wayan nan za su yi muku barna. Shi yasa a nemi a sulhunta, a zauna, a sansanta, a yi sulhu, saboda Allah ya ce wa sulhu khairun. Amma in ba haka ba yaran nan jiya ko yau ne na ga sun sake sake wata sabuwa akan shugaba kuma. Saboda haka yan uwa ku yi haƙuri, malaman ku dai Allah yana ta tozarta halinsu. Dama da kai kafin a je lahiran Allah zai bayyana. Yanzu dai mu sake jin shi maganar shugaban.
Sukan mai suka ko zargin mai zargi ba zai yi tasiri ba.
To.
Kai dai tsakaninka da Allah yi ƙoƙari ka ga abin da Allah ya ce kai shi kake yi. Idan kana yi to shi Allah zai baka kariya kuma.
Makallahu, wannan ba shari'a ba ne.
Sukan mai suka, zargi mai zargi, a wannan ba shari'a ba ne. A shari'a inda aka zarge ka, Allah ya faɗi yadda za ka je ka wanke kanka. A addini in aka zarge ka, an san yadda za ka je ka wanke kanka. Amma wai sukan mai suka, zargin mai zargi, wa ya mutu wa ya dawo, a'a ba shi ba ne fakar Allahu. In haka ne, me yasa aka ajiye kotu? Me yasa aka ajiye alkali? Ai duk saboda aje a fayyace gaskiya ne. Ba irin wannan kes din ne ake cewa sukan mai suka, zargi. A'a, kai da ake tuhumar ka da almundahana da rubda ciki da abin da bai kamata ba, ka zo kuma ka ce a sukan mai suka ko waye kaza kaza. Kana kala ba haka ba ne. Wallahi abu mafi inganci, abin da zai fitar da zargi daga zuciyarmu, daga kwakwalwarmu, shine ka fito ka gaya wa duniya ga yadda aka yi. Don ruwa ba ta sami a banza. A'a, abin da ya faɗa din na lalle akwai hakan makamancin haka sun faru, amma abin ba yadda ya faɗa ba ne. Mu fa har yanzu ni fa ban tabbata kai ba fa. A'a, mu kawai ka wanke mana zuciyarmu ne. Ni ban ce kayi ba, don wannan zargi ne. To me zai wanke zargin shine ka fito ka kaɗa wannan dalilan da ya bayar. Amma in ka yi shiru, a sukutu ridan. Yawwa, saboda haka duk malaman duniyan nan ka sa su yabe ka, sai duk aikin banza ne. Wallahi tallahi duk aikin banza ne. To mu ji abin da yau suka saka kuma.
Kake aiki ne?
Eh wallahi nake aiki. Muna yin aiki ne a ƙarƙashin kamfanin nan na ASG Al-Ahli Security Guard, wanda aka ce a hannun Balalau yake, shi ne mai kamfanin. Yanzu ma a haka halin da ake fuskanta, har yanzu kuɗaɗen mu da muke biya an kasa biyan mu kuɗin mu complete. Akwai ma wa'inda kwata-kwata su ba a san musu komai ba. Abubuwan gashi haka ake ta shi, kuma Balalau ya riƙe kuɗi ya ƙi ya ba wa masu gidanmu, bare su ma su zo su biya mu. Kuma idan an yi magana mutane sai su ta cewa Balalau babban mutum ne, kaza kaza, bai kamata ana maganar nan ba. To mu gaskiya shi yasa muka fito mu gaya mashi ya ji tsoron Allah, ko dan mutuncin wa'annan mutane da ake gani da suke nan cikin mutane, tunda shi mutane ba sanin shi suka yi ba, wa'annan bayan Allah su muka sani. Don haka ya taimaka ya biya mutane kuɗin su, su ma su zo su biya kowa da kowa, kowa ya zama a cikin aminci, domin cin haƙƙin wani ba abu ne mai kyau. Cin haƙƙin wani mummunan al'amari ne. Bare ka zo ka aje mutum a wannan daji, ka fito ba gani ba, ba gida gaba ba gida baya, haka muke rayuwa, ba gida gaba ba gida baya, mu kwana a nan da ruwa da iska, duk dan kare irin wa'annan abubuwan. Gasu nan gwamnan properties ne da aka ba shi Balalau din kamfanin shi a matsayin ya kula da shi, amma gashi nan kuɗin mu ya makale, ya ki biyan su, su ma bashi suke cewa suna biyan mu, su ma sun gaji da ciwo bashin, ƙarshe sai dai su dan samu dan abin da suka samu su san muna. Wasu ma sun haƙura sun bar aikin saboda ba a biya su ba. Don haka Balalau ya ji tsoron Allah ya biya mutanen nan, mu ma su biya mu.
Kai civil defense ne, kai ɗan sanda ne, kai DS ne, kai SS ne, ko kai vigilante ne, ka bar shugaban izala ka koma shugaban yan sanda ko shugaban wai aka kalla ya za a ce wai security sukutum a ɗauka a baiwa malami security, abinda ya shafi dukiyar kasa, dukiyar al'umma, ba ba soja ba, ba ba ɗan sanda ba, ba ba civil defense ba, ba ba a ɗauka a baiwa malami mai koyar. Inna lillahi raji'un.